Akwai insecurity na ƙasa da akwai kuma mutane sun akwai abubuwa daban-daban. To abin da sa muke mai tuhuman cewa insha Allah tun da ya yi gwamnan Lagos shekara 8, duk ɗan Najeriya yana gida a Lagos, kuma wanda mutum ya yi Lagos ya gane Lagos, kuma in ka je Lagos yau kamar ka je tourist, ga shi ya canza garin. To muna sa ran insha Allah idan ya samu hanya zai taimaka, saboda yana magana economy na Najeriya yau. Da yana gwamnan Lagos yana 600 million, kafin wuce ya zama 9 billion, yau kuma is about 50 billion a IGR na Lagos State. So in mutumin da ya samu hanya insha Allah zai taimaki mutane, ba sai ka shi Bola Ahmed Tinubu zai taimaki al'umma.
Ina maganan cikin jam'iyyar kanta an yi ta ƙoƙari a cimma maslaha sai da aka kai
Yawwa DG. Ah, right.
A taimakon Allah, Allah ya riga shiga tsakani, saboda akwai wasu suke su ɓata tafiyan kuma, amma Allah ya shiga ciki.
ya zai fuskanci
Shi za mu ce ba za mu so mu ce kuma don a yanzu kuma na haɗe, an nuna cewa APC na tare, tana haka suna haɗe, tunda kun gani yanzu abin da aka yi an yi tare. Kuma ai mu abin da muka yi arewa mun biya bashi ne, saboda Muhammadu Buhari ya yi takara ɗaya biyu, amma da Bola Ahmed Tinubu shiga an samu. To mu yan arewa shi yasa nake DG nashi na ɗan arewa ne kuma daga North West birnin Kebbi, muke ce musu cewa mu za mu cika alƙawari abin da Buhari mun abin a sojoji muna, saboda ka a jami'a mu saki ko ina na arewa je za a ga daraja, don da ba wannan mun ba gaskiya ba ƙarar da arewa.
Yawwa DG. DG, ina da tambaya.
To
A shin wace dabara kuka yi kuka sa sauran 'yan takara bakwai suka janye suka bar muku?
ai ganin sun kai ya cincinta ne a bashi, saboda shi ma in kuna tuna lokacin da ya buɗe ACN, Atiku Abubakar ya bashi, ya yi campaign, ya yi takara akan ƙungiyar shi, ya ba Nuhu Ribadu. So mutumin da ke da hankuri shi ma ai ba bai son shugaban kasa ba, amma ya hankuri ba su zai su takara ɗan dahi. So su ma kamar su goyi bayan shi, sai aka zauna aka yi shawara da sauran gwamnati da sauran mutane suka goyi bayan baya, aka ba shi goyon baya.
DG, me za ku ce wa Yemi Osinbajo wanda ana ganin sa yaron Tinubu ne?
Allah ne kama shi, kuma Allah zai ƙara kama shi, kuma ya gama da kanshi. Mun gaya mai ni na interview daban-daban ba yau ba shekara 2 na ce kuma gidan uban shi wanda bai taɓa cin zaɓe a lokacin gwamnati ba, ina shi da shugaban ƙasa in ba ƙarya ba. Ya gama.
Wato a taƙaice da ku
Har da shi ma sanar president ya gama don Tinubu ya taimake shi.
yawa kun so a ce shi Yemi Osinbajo shi ma ya janye da ya bi sawun ku kenan.
Ai gani ya cewa yana shiga cikin bias Tinubu, bai san wannan ba nashi ba ne, na Bola Ahmed Tinubu, jina da yake ba nashi ba ne, na Tinubu ne, kuma Allah ya gwada mishi yau kuma ya gama da kanshi.
Me zai hana ba za ku lallaso? Mutane za su yi tunanin za ku lallaso su a tafi tare domin tafiyar nan ba ta mutum ɗaya ba ce.
A ai da ba mu mun ji daɗin wannan abin da ya faru, saboda in ba haka ba ba zai gane cewa akwai masta ba. Kuma ai ku tuna shi mai gidanmu yana mai yafiya ne, ba taɓa shugaban ƙasar Najeriya mai yafiya na soji ba. Kuna ganin yaran shi irin su Obani Koro sun lokacin za a zaɓe 2015 sun kawo shi sojoji a gidan shi, amma yanzu ya he musu. So duk wanda za su Tinubu zai buɗe ƙofa, amma gwamma da ya gwada mace shine master nasu.
Yawwa, a ƙarshe DG, ka sani in Tinubu zai fuskanci Atiku Abubakar ne a PDP.
Kayan 12 insha Allah muna bila. Kayan 12 insha Allah shine maganin Atiku. Shi ba Atiku a sani.
DG, mun gode ƙwarai.